Absar fi manaqib ahlul baitul muqtar. Ka je ka ɗauki Muwahibul Ludaniya, ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, ka ɗauki Habibi ya Habibi Rasulullahi. Ka je ka duba ga Ashifa ma ta Qali Iyad, duk ku je ku duba, ta kawo babi babun da Allah yi wa Annabi Muhammad maulidi a duniya. To yanzu ma mu maulidi ya kafa a duniya, mun gano ibada ba ta yi wa sai da manzan Allah a ciki. In ba annabi ba ibada gaba ɗayanta ma. Kuma kullum kowa sai wa manzan Allah. Wai me maulidi ne? To ai kaga me ake kira da maulid? Shine nuna farin ciki da murna ga annabi. To duk ɗan halakko ba zai ki manzan Allah ba, dan annabi ya ma abin da ba za ka iya masa ba. In kuma kai malami ne, me baka malinta? Qur'ani tun daga alif lamin zuwa minal jinnatu wan nas akan harshen manzan Allah aka ji. Da za ka ce na ji sura ɗaya a bakin wani mutum ko a bakin wani annabi ka ji, sai mu ce ma kayar da kafiri ne. Qur'ani sai ce da mu Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu. Haka Qur'ani ya gaya mana, mu shine annabin mu, shi Qur'ani ya sa a gaba. Misali, me mafi girman ibada ne? Me mafi girman ibada? As-salatu imaduddini, man aqamaha faqad aqama dina. To sallah tun daga farkon ta har ƙarshe in ba annabi sunanta bari. Kaga dai girma irin na sallah, kalli girman sallah tun daga farko har ƙarshe sai ka saka annabi a cikin sallar ka za ta yi. Amma ban baka ɗan labari kaɗan dan ka tabbatar da haka ne. Dama ana faɗa za ku yarda da ni, ku ce eh haka ne, haka ne. Da farko Annabi Muhammadu tun da duniya take ba ta taɓa kiran sallah irin wannan namu ba. Kaga Annabi Ibrahim bai ba, Annabi Musa bai ba, dan Allah bai daka jingina sunansa da wani annabi kai kiran bai da ba. Amma zamanin Annabi Muhammadu sai manzon Allah an yi hijira daga Makka zuwa Madina, yace da sahabbai, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, me za mu yi ilan, me za mu sanar da kiran sallah a tare bauta Allah? Sai ce ku bani shawara. Ka san annabi sarkin shawara ne. Sai wanda daga cikin su Sa'adu ya ce to ya nabi Allah, da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka sai na zubar da kayan farautar na biyo ka a dasa wa Allah la ilaha illallah. Amma ya Rasulullahi, ban manta abu ɗaya a cikin farauta ba, shine busar ƙaho, a ɗau ƙahon barewa a bani in busa adadin da kake so in busa, in na rera shi da an ji a ce ga lokacin sallah can, ga ƙaho can. Annabi ce akan mai busa ƙaho nasara ne za su. So ni ce to ai ma'aikin Allah, ga wata shawarar, a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a bani, in lokacin sallah in kaɗa ƙyalen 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 da an ji a to sai ce a Yahuda ne za su. Wani ce to ya ma'aikin Allah, ni kuma ga shawara ta. Ya ce a haɗa wuta mana. Sai annabi ce majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. Ya annabi Allah, mun gama shawara, kwakwalwar mu ta tsaya, ba mu shawara. Yace ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mai kiran sallah a tare ai sallah. Wannan kiran sallah da muke a masallatanmu na duniya baya cikin Qur'ani kuma baya cikin hadisin manzon Allah. A ina aka same shi? A mafarki a bakin sabon manzon Allah. Akwai Umar bin Khattab, akwai Abdullahi, akwai Abamu Haruza, akwai Aqramal Ajalani. Suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina Rauda an kai su Ka'aba, suna ɗawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyanan aka waye gari Sayyidina Umar an yi sallah asubahi, sai ya Rasulullah, wallahi jiya ne mafarki an kai ni Maka ina dawafi, kaji kaji ka ikar ce Umar sadakata, wannan kiran sallah yayi daɗi, a sa shi a kiran sallah ana Allahu akbar, Allahu akbar, yayi daɗi. Sai ga Abama Haruza da irin wannan mafarki, annabi ce to kun yi bi Umar. Sai ga a ƙaramar kun yi uku Umar. Sai ga Abdullahi kun yi huɗu Umar. A sa shi aka sanar da Bilal ibn Rabah, izo ya kiran sallah yau, ya hau mumbari ya na biyu, yana cikin na biyun sai ga Jibril ya shigo masallacin Annabi Muhammadu. A fusace Jibril izo, ya Rasulullah, Allah ce a gaida kai, wannan kiran sallah kuskure ne, ba daidai kuke ba. A'a, daddanan annabi i canja launi, idansa i canja, gashin jikinsa i miƙe tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo bai shirya ba.
Ice Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, karɓo gyaran mu gyara. Ice da gyaran na zo maka. Allah ya ce ana ta Allahu akbar, bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba, kiran sallah ai bai cika ba. Allah ya ce a ɗauke ka a manna ka da shi, in ba za a yi kiran ka kai da shi ba, ya ce ka a kuma kiran shi shi kaɗai. To ka ji bayin da Allah ya ce a daina ce ma Allahu akbar in ba kai a ciki. Ice Jibril ne ice ya Rasulullahi, kana da girman da ba a san shi ba a gun Allah. Ya ce duk inda aka ambace sai an faɗe ka. To Jibril a ce mai ce ya Rasulullahi ka fi mu sani. In an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulillah. Allah ce in ba a jona ka da shi ba ka a kuma kiransa a yi sallah. Kuma in aka yi kiransa shi kaɗai aka yi sallah a masallaci, Allah bai karɓi sallar wannan masallacin ba. Har za ka yi ki a rubuce ka ga masallacin da za a yi kiran sallah ba annabi ko akwai shi? Sai a ce kai sako da Allah. Allah ma ya ce a daina kiransa shi kaɗai sai an samu wannan masoyin nasa. Wai ka san da annabi za a yi tafiya. Shi sa na taɓa faɗa na ce duk ƙur'ani kaf tun daga farkonsa zuwa ƙarshe ba inda Allah ya ce a yi masa sallah raka'a biyu sallah asuba, babu duk ƙur'ani. Ba inda Allah ya ce kai sallah azhur raka'a huɗu ko la'asar huɗu ko magariba uku ko isha huɗu, babu. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. A ƙur'ani sai dai jone jone. In jone jone ne ko ni buji buji ɗin nan sai in jona. In jona ma ita a ƙur'ani. To ban haddace ƙur'ani ba amma zan iya jona ma ita. Saboda me? Saboda tana jikin manzon Allah. Da ya zo haka ya kabbara haka sai sahabbai suka yi haka su ga ya zai tsayuwar kuma me zai yi. Yana yi aka kofi sallah a jikin manzon Allah. Sannan dokokinta ai sadda in sallah ba dokokin sallah ko ɗaya babu. Amma da ya gama sallah ana nan sai dokoki suka rinka sauka, sai aka rinka jone-jone. Misali in ka za ka yi sallah sai ka tsaya cak haka, sai aka ce me dalilin tsayuwarka a cikin sallah, me za ka ce? Sai ka ce Ƙur'ani ya ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya, shine dalilin tsayuwa a sallah. Duk Ƙur'ani wannan aka samu hujja. Kaga ai ba a Ƙur'ani akwai suratul salat, amma akwai suratu Muhammadu. Amma ba su kaga girman sallah ba suratul salat, saboda mai Allah ya barta a kwafe ta a jikin manzon Allah. Shi za aka ce suratul Muhammad. Sai aka kama annabin aka ce wannan surarsa ce, labarinsa za ku ji a jiki. To kaga an ka duba a nan an samu mai, an samu dalilin tsayuwa a ina? A Ƙur'ani. To sai na biyu, in ka tsaya a tsaye ina za ka kallata kai sallah? Ba alƙibla ba? To da nan ake kallo. A nan ina ce gabas? Nan ce ko? To da nan ake kallo Baitul Maqdis, nan ake kallo. Sai Yahuda suka zo, ya Rasulullahi, ka ce ka zo da Allah sabo fil, mu namu tsofaffi ne, tunda mu namu kaga suna da rakice-rakice, haka kace da mu. To ya ce ai kun ce Isa Allah ne, Isa rakice-rakice kuka yi masa, ba ruwan Annabi Isa. Annabi Isa annabin Allah ne. Kuma maganarsa ta farko da Ƙur'ani ya gaya mana me yace? Qala inni Abdullahi atani alkitaba. Ba ka yi faɗa ba? Qala inni Abdullahi. Shi abin da Ƙur'ani, mu kuma Ƙur'ani abin da ya faɗa da shi muke aiki. In ka gaya mana wata magana mu sai ce ba mu hujja da Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma hadisin sahihi wannan muka san shi. Tunda dai duk littafin da zaka ja baya wuce Buhari, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, ba su ne sitti sahih. In ka ce Buhari ya rawaito, muka je Buhari babu ƙarya kai masa, kai wa annabi ƙarya, ƙarya kake. Duk littafin da kace an rawaito Abu Dawuda, in babu anan to kai ƙarya. Duk duniya babu sai a wannan littafin. To wannan tasa suka zo suna cewa da annabi, tunda ka ce ka zo da Allah sabo, me yasa kake kallon alƙiblar mu? Kai ma ka kalli alƙiblar ka daban, ka roƙi Allah ya baka alƙibla, wannan tamu ce wacce ake kallon nan yamma kenan. Annabi da ya sujjada sai ya juya idansa, ya kuma juya idansa, yana so me Allah ya canja masa alƙibla ta bar yamma ta koma wani gun. Sai Jibrili izo kusa da kunnen annabi, Allah ya ce ka yi raka a ɗaya ka kalli nan. Allah ce in ka tashi fa walli waje haka shaɗaral masjidil haram. Ka yi ɗaya nan, Allah ya ce abin da kake so, Allah ya ce shi yake so, ya ga zuciyarka kana so ya canja ma alƙibla.
Ka'aba cikin ta gunki ne 365. Tun ba a je an yi fatawar makata ba, Allah ce ya ga kana son a canja ma alƙibla. Allah ce to fa walli waje haka shaɗarar masjidil haram, ka tashi ka juya da fuskarka kalli setin masallaci. Annabi yana tashi ya juya nan, sai dai a ce da zakai ya juya, ya juya can, duk aka tattaba kowa sai kalli nan. Eh, to alƙibla ya juya alƙibla, yaya in baka bi shi ba baka da sallah. Daga nan sai manzo Allah ce, Qur'ani ya ce aina ma takunu fawallu wujuhakum shabara, duk duniya inda kuke nan alƙiblan nan za ku kallata. Ba ka yake a rubuta ba yanzu a Qur'ani, za ka iya canjawa? Kaga ba zai yi ka canja alƙibla ba, inda aka ce kalla nan nan za ka kallata. To kaga an samu me? An samu tsayuwa, an samu kuma dalilin kallon alƙibla a cikin me? A cikin sallah. To kaga ayoyin sun rarraba, wannan tana can, wannan tana can. Shi sa na ce ma sai dai ka yi jone-jone, amma ba a buɗe suke ba, ko ba za ka iya haɗa su ga baki ɗaya ba. To kaga bi kenan. Sai aka ce to ka tsaya ka kalla alƙibla, me za ka yi? Sai kuma iƙama ta sallah. Iƙama ɗin nan da ake faɗarta, in ka duba za ka ga cewar wato duk annabawan Allah ba ne taɓa yin iƙama ya sallah. Duk annabawan Allah tun da kan annabi Adam har zuwa kan annabin ƙarshe wanda gari shi manzan Allah shine annabi Isa ɗan Maryam, ba a taɓa samun annabin da ya tsaya gaban Allah da mutanensa aka yi sau aka yi iƙama irin wannan wacce muke a gaban Allah mai sallah, ba a taɓa yi a duniya ba, sai a zamanin annabi Muhammadu. An tsaya za a yi kabbara, sai ga Jibril ya zo, ya Rasulullah, Allah ya ce ka tsaye da sallah, ka ja iƙama. Annabi ya tashi iƙama, aka ce aka yi ifrada ɗinta, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jibril ce to a nan gun ka sa sunanka. Allah fa ya ce tun daga farkon sallah har ƙarshe sai ya ga sunanka zai karɓi sallas. A saka ka a nan iƙama, tunda an yi ifrada ɗinta an kaɗe ta ta ɗaiɗai. In an ce ashhadu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka tsaya gaban Allah, Allah ce mun sa ka a kiran sallah, a gaban mu ma mu sa ka a cikin iƙama. Aka ɗau manzon Allah aka saka shi, babu annabin da za a iƙama ta kuma sunansa a cakumo na Allah a gaban Allah a sa, babu. Allah bai daɗa nan ba sai manzon Allah. Shi sa ka ji ina cewa babu. In wani ya ce ma akwai, ka ce a wani littafi? Nisa na ce a duk littafin duniya babu, babu, sai a zamanin annabi Muhammadu Allah ya sa manzan Allah a ciki. To kaga wannan sai ta nuna mana girma da ƙadari na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Aka sa manzo Allah ya kama. In aka yi iƙaman nan aka gama, me za a yi? Sai kabbara harama. Mai Ƙur'ani ce aka bar harama, wa kabbirhu takbira. Ku girmama Allah a sallah girmamawa, shine dalilin kabbarbaru a sallah. To idan aka yi kabbara sai me za a yi? Sai karatu. Ƙur'ani sa ce faƙara umma ta yasara. To me ya kawo kabbiru da faƙara umma ta yasara? A haɗe suke? Waccan tana can, wannan tana can. Shi sa ka ji na ce sai dai jone jone. Wannan ba jajjona nake ba, ai jajjona nake, tunda ba a sura ɗaya suke ba, ba a izu ɗaya suke ba, a waje daban-daban suke ake cicciro a zo a haɗa ta. To gashi an yi kabbara. To da Allah ya ce faƙara umma ta yassara min alquran, to ai sai annabi ce to ku tsaya ku ji. Da aka ce faƙara umma ta yassara, manzo Allah ce ku fara yin fatiha. Duk sallar da ba fatiha ba ta yi ba, in ba sallar gawa ba ce. Sai ka yi fatiha. Ko littafi za ka duba sai ka faro daga alifin nan zuwa wala zali, alhamdu kenan. Kana zuwa nan, to idan ka ce qul huwallahu ahad, ko sallar juma'a ko sallar idi babba ko karama, ba malamin da a duniya zai ce ba te ba. In dai fatiha aya 7 ta zo, ka ɗora aya ɗaya a cikin ƙur'ani, magana ta ƙare. Kowace kuma aya in dai fatiyan nan ta zo ka ɗora aya ɗaya, ka yi sallah ko ta juma'a ce ko ta idi ce, sai dai a ce ka taƙaita aya ɗaya ja.
Amma ba za a ce sallar ba ta yi ba a canja ta ba, malamin da zai gaya ma wannan maganar. Sallar ka ta yi. Waye gaya ma wannan? Annabi Muhammadu. Kaga ya nuna ma yadda za ka yi. Da Allah ya ce faqara ma tayassara min alquran, da ka tashi ba ruwanka da Fatiha sai karanta abin da ga dama, sai annabi ce a'a ga abin da za a karanta. To in ka gama karatun Fatiha da sura me za ka yi? Sai ruku'i. Qur'ani me ya ce mana? Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, a'a, wala talbisul haqqa bil batil wa taktimul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakka warka'u ma raki'in. Sai kaga sai aka ɗauko waccan ayar aka ce to ga kuma ayar ruku'i ta zo. Ruku'in nan sai annabi ce in ka daidaita bayanka, ‘yan yatsun ka su kalla alƙibla, wa'annan ‘yan yatsun ka wara su akan gwiwa ka tsaya. Sannan shiru za ka yi. Annabi ce ƙur'ani bai ce ka ce kuma, amma ni na ce ga abin da za ka faɗa. Ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko ka ce subhana rabbiyal azim kawai iyana. Kaga annabi ya ga ice ka faɗi guda ɗaya ya ishe ka, ko ka guda uku ya ishe ka, ko guda biyar ya ishe ka, ko guda bakwai ya ishe ka, ko guda tara ya ishe ka, ya danganci da limaminka. In mai tsawaitawa ne ka bi shi a tsawon, in mai gajartawa ne ka bi shi a gajartas. Kaga annabi ne yake gaya ma wannan ga abin da za ka shigar. To kaga ka samu ruku'i, ka samu tasbihin ruku'i, amma wane ne ibaka kuma wane ne i gaya maka? Ƙur'ani ne, kuma manzan Allah sai ya nuna maka yadda za ka yi. To sannan annabi ice Allah ya ce ku ruku'i, amma duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce ku ɗago daga ruku'i, kawai sai ce warka umma arraki'in, ku faɗi ku sunkuya tare da masu sunkuyawa. Sai annabi ce to idan kun yi ruku'in, ni kuma na sa nawa na ce ku ɗago daga ruku'i. Dan da an kai ruku'i sai ka tsaya haka kawai. To sai annabi ce za ku ɗago. Ɗago yin farilla ne, ɗagowa ma farilla ne. Wancan Allah ya ce ka yi, wannan manzan Allah ya ce ka yi. Wanne za ka ɗauka ka ba wani ko akwai shi? Kaga babu. Sai ka sa na Allah, ka sa na annabi. Sannan ka dawo ka tsaya za ka ce me? Sami Allahu liman hamida. Wa ya gaya ma wannan? Manzan Allah ne ce ga abin da za ku yi. I gaya ma ya ɗago ya faɗa. Sannan an tsaya daidai a tsaye za ka ce rabbana walakal hamd. Wa ya gaya ma? Annabi Muhammadu ne ya tabbatar da haka. Sannan za ka yi sujada. Sujada mai ƙur'ani ce ma a sujada ya ce wasu jidu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaje da ƙur'ani ce ku faɗi ku yi sujada ga Allah in kun zamo shi kaɗai kuke bautawa. Kaga wannan ayar me haɗa ta da wala talbisul haqqa bil batil, ko suna da joni? Wannan tana can, shi sa ka ji na ce jona jona za a yi maka, amma zallanta tana jikin Annabi Muhammadu. Amma an yi ƙoƙari ne wannan fa malamai suka cicciro, suka cicciro, aka ce to kamata ya saboda hujja a ƙur'ani a ciro waccan ayar, a ciro wannan, a haɗa sallah tunda ba surarta a cikin ƙur'ani. Aka zo aka yi wannan sujjada. Sujjada ma sai manzo Allah ce to in ka ajiye goshinka ga abin da zaka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kaga dama ka ce wa bihamdihi. Aka tambaye ce ka iya cewa subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli. Ice ko kai addu'a ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar, ko rabbana la tuzighi qulubana ba'da idh hadaytana har zuwa ƙarshe, ko kuma rabbana kaza kaza. Ga dai addu'o'i nan da annabi faɗa ya ce goshin kai na ƙasa zaka iya yi. Wani ya ce ya rasulullahi ne mutumin Najarana ne, na musulunta, zan iya yi da turanci? Annabi ce ba yaran da Allah ba shi kirkire shi ba, ka je kai da naka. Yasa abinda ba a so ka tsawaita da yaranka, kai da larabci. Kuma yanzu kamar kai misali sai ka zo kai sujada, bahaushe ne kai, aka ce kai addu'a a sujada ka, ba za ka iya da larabci ba, da me za ka yi? Da me za ka yi? Hausarka. Allah yana jin Hausa ko baya ji? Eh, shi ya kirkiro Hausa ko? To da ka gaya mai yana sana da abin da kake faɗa, a goshin kai na ƙasa, Allah kai mun kaza, Allah ka bani kaza, Allah kai mun kaza, saboda ba za ka iya da larabcin ba sai da Hausarka.
Kuma yana jinka, ya fi ka kusanci ma da addu'ar da kake ma a bakinka. Tunda ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i iza da'an falyastajibu li, har zuwa ƙarshe la'allahum yarshudun ko. To kaga wannan duk Allah subhanahu wataala yana ta nuna ma abubuwan da za ka yi akan harshen manzon Allah, Allah yake gaya maka. Aka zo an gama sujjada, sai me za a nema? Sai a nemi kuma zama wanda ake na tahiya. Sai aka ce to zaman tahiya za a yi da shi. Da zaman tahiya ka ake subhanallah, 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 shi ne zaman tahiya annabawan baya, ba irin wannan tahiyar wacce muke ba. Babu annabin da ya taɓa karanta wannan tahiyar tamu duk duniya, tun daga annabi Adam kwa zuwa kan annabi Isa. Wallahi ba annabin, kaga dai ga annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Zakariya, annabi Yahaya, Dawud da Suleiman, ga annaban Allah nan ba su taɓa karanta tahiyya a gaban Allah ba. Amma da Allah ya tashi subhanallahi nan suke. Allah subhanahu wataala sai ya ce Jibrilu, wannan tahiyyar ta subhanallahi mu canja ta. Na sa habibi rasulillahi a farkon kiran sallah, na sa sha iqama, to a tahiyya ma a canja tahiyyar subhanallahi subhanallahi, mu saka sunansa a ciki. Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah. Yace to Jibrilu, ka je ka ɗauko min shi ka kashi inda ba a zuwa, ka kashi izo. Jibrilu izo ya ka annabi inda zai kashi. Allah ya turo shimfiɗar ƙudura ta ɗauki annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ba inda ta tsaya da shi in yanke muku sai hijabun fardaniya. Ta ajiye annabi a nan, ta naɗe kanta da kanta, shimfiɗar ta koma da baya, iliminta ya tsaya. Annabi ce Abubakar, wallahi inda aka kai ni wajen ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne, kuma gun ba lahira ba ne. Ice gun ya shiru ya kaɗe ta yayi tsit. Ya ce fazanantu anna man fis samawati wal ardi qad matu illa ana. Wallahi Abubakar ne zata halittar sama da ta duniya kowa ya mutu, ni kaɗai ne mai rai. To kaji kowa fa ya mutu. Manzo Allah ce gun yayi shiru yayi tsit. Mala'iku kuma sun ji Allah ya ce to zai zo ya gaida ni, zai shigo fada ta inda ba a shiga, ya gaida ni in gaida shi. Gaisuwar da imin da wacce ne masa sai mu sa ta a tahiya a gabanmu, dan a alamta annabi Muhammadu ya zama shine alamar sallama tahiyas. Dan Allah, Allah bai girma annabi ko ya girmama shi? Kaga girmamawa ce annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su mala'iku sun ji Allah ya ce zai zo ya gaida shi. Fada Allah kuma sai mala'iku suke tunani, annabi in yi shiga fada zai ce ina kwana inda ba a kwana a gun, ko ina yini inda ba yini, barka da asuba inda ba asuba, barka dare inda ba dare, barka da aiki inda ba aiki. In ya zo ya zai ce da Allah. To fada Allah ce, kaga ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba sati, ba kwana, ba shekara. Fada ce ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Duk abin da ka gani abun kaliki ne, ba makaluki na abu. Mahalicin ne da kansa ba bawansa. Duk abin da ka gani a fada ba bawan Allah a ciki, Allahu ne kawai. Nan aka kai manzan Allah ya jan fardaniya. Annabi ce ne haka ina ganin ƙudurar Allah, sai na zikira a jihar gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulillahi. Amin. Sai manzo Allah ce sai na ga wani koren hijabi ya dama, farin hijabi ya hagu, sai na hango tsakiyar gun yana hayaki hayaki, yana tirri tirri, wani ruwa yabu yabu, gun ya dam dam, kuma a nan Allah yake da kansa. Kaji bayan da aka yi manzo Allah ice can sai na zikira a jihar gun an ce ya Muhammadu ya Ahmadu udni minni ana rabbuka. Ya Muhammad ya Ahmad, kusanto ni, ni ne ubangijin da na aiko a kai ka inda ba a zuwa, na ce ka zo da iko na. Manzo Allah ya ɗau kafarsa ya ce nazira a wajen. Fanada ni rabbi thaniyan udni minni, ubangiji na min kira na bi ce dan da matso ne. Na ɗau ɗaya kafar nasa sai na ji hijabi yif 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 yif, hijabi yana rufe kansa da kansa, gun ya rufe ruf daga Allah sai annabi Muhammadu. Fanada ni rabbi thalithan udni minni, imun kira ice dan da matso ne. A'a, annabi ce na matsa, i kuma cewa matso, na matsa, matso, na matsa, sai da muka kai ka ƙaba kausai ne au adana. Ice can Sai na ce ya Rabbi aina ana, Ubangiji nan aina nake ne? Sai Allah ce ya Ahmad an tafi bisadil unsi, kana kan wata shimfiɗa mai tsarki wacce ni Allahu zai hira da kai yau. Annabi ce fa ahawaitu an akhala an ali, sai ni haka in kwaba takalma na, fa na dani rabbi ya Ahmad dahuma ba sa kafarka dus ala bisadina fa qad atakar launa. Tako shimfiɗa kudura da takalminka da kai da takalmin ni Allahu duk na tsarkake ku. Da takalminsa ita kafa da la ilaha illallah. Akwai girman da yafi wannan? Babu. Shi sa kullum ake son bawan Allah ya tsaya kiyaye ƙaunar da zai manzan Allah. Shi manzan Allah gol ne aka baka kakkai dai sille maka. In ya sille maka shikenan magana ta ƙare. To kaji, saboda haka annabi ya bar takalmansa zai tsuguna, Allah ce Ahmad kakka tsuguna, ai ni Allah ka ba tsuguna nake ba, ni ba a tsaye nake ba, ni ba a zaune nake ba, ni ba a kishin nake dama ba, ni ba a hagu na kwanta ba, ban yi rub da ciki ba, ban yi rigingina ba, ba da ka na tsaya ba, ba da kafa na tsaya ba, yanda nake haka nake a yanda nake cikin yanda nake a yanda nake. Ka ji matsayin Allah yake gaya annabi Muhammadu. Jibrilu bai taɓa ganin Allah ba, duk mala'ikan Allah bai taɓa ganin Allah ba, annabawan ne taɓa ganin Allah, kai ita kanta al'arshin ba taɓa ganin Allah ba. Shi yasa wani yaro a Zaria wai sai yake cewa da ni ai Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi, nace tsaya, ai na san ayas Ar-Rahman alal arshi istawa ko eh Allah ya daidaita kan al'arshinsa.
Ƙara lafiya. Allah ya ƙara sutura.
Sai na ce ba ni tambaye ka, yace tambaye ni. Sai na ce sadda ba al'arshin Allah ina ya daidaita? Ya shiru. Na ce ka ban amsa ma. Sai ya samu goye zauna. Na ce to kuma ka zo kai mun tauhidin da na san shi. Eh to tuntuni na san wannan tauhidin. Duk wanda zai ce wai Allah ya daidaita, na ji ma wanda ya ce Allah wai ya hau kan al'arshi ya zama harɗe, duk ba kun ji ba? Kuskure ne wannan. Da can ba al'arshin. Ai Abdullahi dan Abbas ba ya tambaye manzon Allah ba, ya Rasulullahi aina kana rabbuna qabla an yakhluqa samawati wal ardi? Wai can fil azal ina Allah yake tun ba sama ba ƙasa? Me manzon Allah ce yace kana fil gamam tatuhu hawa'un wa fawqahu hawa'un. Yace Allah yana kan girgije, samansa iska, ƙasansa iska. Yace ya Rasulullahi sadda ba girgijen ba iskar sama da ƙasa ina Allah yake? Sai ce sannu san dan Abbas, in na ɗara da kai nan kwakwalwarka ba za ta riƙe ba. Wai duk wannan ana ɗan seta mu ne sai a ce Allah kaza dan a seta ka ne. Amma wa kullu ma ka tsara bil balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ka ɗansa a ranka Allah sabanin haka ne, haka Qur'ani ya gaya mana. To mu kuma ya kamata mu rinka izina da Qur'ani. Idan ya ce ba haka nake ba, to ba hakan yake ba. In can ya ce ma kaza Allah yake, ɗauki. Haka Imamu na Malik ce ko ice Allah ce arhamana alal istawa. Allah ya daidaita akan al'arinsa irin daidaiton da idace da zatinsa. Ya ce wa kaifiyatuhu majhulun, yanda ya kamar ice jahilci ne, ba a taɓa samun fasara ba. Kaji abin da ya faɗa kenan. Istiwa'i kuma ma'alumin ya ce an san shi, ko ba haka ba? Yace an ce abu ya daidaita an san daidaito, yaya a daidaiton babu wanda ya sani. Kawai in yi siffata kansa a inda yake ka faɗa ka shige ka ce wallahu alam, shikenan. To kaga annabi gashi a nan zai sunkuya ga kalmomin da Allah ya gaya masa. Allah subhanahu wata'ala a nan da ya so ya nuna wa annabi Muhammad yaya ike. Allah yana da hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Ya rufe kansa ba wanda zai gani sai shi isan kansa da kansa a ɓoye a cikin haƙiƙanin la ilaha illallah. To ga manzon Allah ya zo fada, kuma Allah yana so iyage hijabi a gan shi. Allah ya cire hijabin 70,000 nan, 70,000 nan, nan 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 iyage. Yana gama yagewa sai Allah ya cire hankalin annabi Muhammadu, ya cire zuciyar annabi Muhammadu. Ka san dalili? Shi Allah bai da hankali kuma Allah bai da zuciya. Ya kuka shiru ne?
Ƙara lafiya.
Eh, na ce eh, ka san tauhidi tsirara ne ko? To ba an samu ku rigarsa. Eh, an ce al-lubbu huwa makalukun, ai al-aqlu huwa makalukun. Shi hankali bawan Allah ne. Duk abin da yake da bawan Allah ne, Allah bai siffatu da wannan abun ba. To ai Allah ba ya faɗa mana abubuwa a jikin yana da shi ba, amma ba haka yake ba. Ya ce inna Allah basirun Allah mai gani ne, amma kai ka sani Allah bai da ido, ba ƙwaye ido, ba gurbin idan, ta ina yake gani? Inna Allah sami'un, mai ji ne, ba kunne, ba fata kunne, ba ƙofa kunne, ta ina yake? Wa kallama Allah Musa takalima, Allah ya yi zance da Musa zance, kowa ya zantar da Musa zantarwa, haka Qur'ani ya gaya mana. Amma Allah bai da tsagar baki, ba shi da baki, ba haƙora, ba harshe, ba maƙogwaro, ta ina yake magana? A Allah ya seta ka ne da in ya ce yana ji, ya baka ji ka san ji. Ina kallon ka, ka san gani, ka san kallo. Amma nasa ba irin naka ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi sa dan ka ce Allah ba shi da ido, to ba za a ce makaho ba ne, ko za a ce makaho ne? Kaga ba za a faɗi haka ba. An Allah yana jin ka, ba za ka ce kurma ba ne ko bebe ba ne. Ya gaya ma yana ji. To wannan duk ayoyi ne Allah yake gaya mana, amma musannamu hadisai ne, nasa kuma kadimi ne. Ba haɗa kuma fararre da kadimi, ko ana haɗa su? To wannan Allah yana ba da siffa ne don mu gane. Shi sa Allah subhanahu wataala in yana so ka riƙe shi, sai ya sama magana isin da zaka gan shi. Shi sa ya cire annabi hankali, ya cire ma zuciya, da ya sa sinadarin sai ya mayo da manzan Allah hankalinsa da zuciyarsa, sai dasa wa annabi. Yana dasa manzan Allah, sai Allah ya tajalli a jikin Annabi Muhammadu. Sai manzan Allah kawai sai aka jefa ma a zuciyarsa, kalli fadan nan wai yaya take ne? Sai kalli sama, sai ga ba sama abu, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ya ga ba kudu, ba arewa. I kalli kansa, shi ma Annabi Muhammadin babu shi. Saboda me? Allah ya tajalli a jikin annabi, Allah ya ƙare akan annabi, annabi ya ƙare akan Allah. Kuma tsaya ka ji abun mamaki, Allah ya tajalli akan annabi, kaga annabi bai narke ba, bai suma ba, bai gigice ba, bai ɗimoce ba, ina nan a matsayinsa na Annabi Muhammadu, Allahu yana Allahunsa. Kuma ya ɗauke Allah ɗin. Wani ya ce ya za a ce Allah ya hau kan annabi? Na ce a Allah ya hau kan dutse ma, baka da Ƙur'ani a gidanku ne? Na ga Allah ya hau kan dutse. Ya Allah ya hau kan dutse? Da dutse da Annabi Muhammadu ya fi wani girma? Eh, Annabi Musa a cikin munajati Musa, ka je kasuwa ka siyo ta. Sai ce Allah ina da tambaya. Ice ya Musa, isi ma'ama aqulu laka, laysa baini wa bainaka tarjuman basharun wala malaku. Musa, ji abin da zan gaya ma, tsakana da kai ba tafinta, wanda zan gaya masa ya gaya ma, ka gaya ma igayen, babu na cire. Faɗa abin da za ka faɗa. Yace Allah, me yasa baka bacci ne? Allah, me yasa baka da mace? Allah, me yasa baka da ɗa? Allah, me yasa baka cin abinci? Kaga wannan za mu ga tambaya ce wata iri, amma in ba a yi ba, ba ilimi. Idan aka yi ilimai za su fito ko ba za su fito ba? Allah zai ba da amsa. A ƙarshe ce rabbi arini anzuru ilaika, Allah nuna mun kuma in ganka. To mu ɗauki guda biyu. Allah ce, Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, me yasa baka bacci? Allah sai ya ba shi amsa. Musa ya tafi zai hau dutsen Ɗuri Sina haka, sai Allah ya ce Jibril ta bashi tsaya kan ya hau. Aka tsaye da Annabi Musa. Allah ya ce ga wani ɗan kwai kamar tulu ne. Allah ya ce in kawo saman dutsen ka ɗora shi a kai. Annabi Musa ya haka zai ɗora, zai hau da kafarsa, sai Allah ya jefar da bacci na sakanni, sakan biyu yana layi sai fas ya fasa ajiyar Allah. Ya hau dutse yana tunanin mai Allah ya ce ma Allah ya bashi ajiya, ya fasa Allah ajiyarsa. Da ya hau dutsen, abun ma da zai roƙa ya kasa saboda waccan ajiyar da ya fasa. Zai gangaro, sai Allah ya ce Jibril tambaye shi ina ajiyar da na bashi. Musa, Allah ya ce ina ka ɗora kwanne? Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, wallahi wani ɗan bacci ne ya ɗan hau kaina. Da nelayi sai na saki ajiyar sai ta fashe. Sai Allah ya ce Musa, to na ce ba na bacci, alladhi la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Allah ce ba na bacci, ba na gyangyaɗi. Musa, yanda ka saki wannan ɗan tulun da na baka a baccin sakan ɗaya, ni na riƙe sama da saman sama da duniya da ƙasa da ƙasan ƙasa, komai yana hannuna. Shin Musa, kana ganin in ne bacci ya za su? Ni zan ba su ci, in ba su sha, in mu sutura, in kashe su, in raya su, in ba su lafiya, in ba su cuta, ko in azurta su, ko in talauta su, ko in haskaka su, ko in duhunta su. To idan ne wannan baccin fa aiki ya lalace, sai in saki sama ta ƙasa, ƙasa ta ƙasa, ba mai kula da bayina.
Kisa siffa bacci, siffa ku ce ku bayina nace ku yi bacci, amma ni Allah ba na bacci, a siffa ta ba bacci. Kaga kenan bacci tawaya ce, in baka yi baccin ba kana cikin me matsala. Dan farkon hauka me ke ba da hauka? Ba rashin bacci ba ne. Mutum ya kwana ɗaya bai ba, biyu, uku, sai kaga ya zama ɗan ma'azuri ƙarami kenan, kuma sai a rinka riƙe shi, ana cewa a kai shi gun dukuturu, shine dokta, ya ba shi abin da zai bacci. Wallahi kwana 3 ko bacci bai ba, sai ya fara surutai haka kawai. To amma shi Allah a wannan sifa baya wannan baccin gaba ɗaya. To kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai a nan duniya ne ya ce Yahudawa akan Musan Samiri aka yi wani abu, amma suka ce wai kai Musa, Allah nan da ka damu mu bi shi, ka taɓa ganin sa? Ice a suka ce ka je gun Allah ya nuna ma kansa da kansa, ka zo ka yi mana bayaninsa sannan mu ba da gaskiya da shi. Annabi Musa sai ya dawo. Ina ya dawo Annabi Musa? Dutsen Ɗuri Sina'a. Shine Qur'ani ke ba mu labari, ya ce rabbi arni anzur ilayka, Allah nuna mun in ganka mana. Qur'ani sai ya ce da Annabi Musa qala lan tarani, Musa ba za ka ganni ba. Malaman tafsir suka ce fi dar duniya, amma a nan gidan duniya. Walakin unzira ila jabal, Allah ya ce da Musa kai kallo zuwa dutsen Ɗuri Sina'a. Daga nan gefensa, daga nan gefen dutsen akwai itaciya ta ƙaya. Allah ya ce a tsakanin itacen da dutsen akwai wata ƙofa, Musa ka gano ta, in ka gano ta kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana bishiyar, ni kuma Allah zan shigo ta ƙofa za ka gani. Ka ji bayan da Allah ya gaya Annabi Musa. Kaga Annabi Musa me yayi? Sai ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya zama ya harɗe, ya zira ido don ya ga ƙofar. Ga Jibrilu alaihi salatu wassalam a tsaye can. Sai Jibrilu ice Musa ya aka ice wallahi ga ƙofar na gano ta. Sai ce ka gano ƙofar? Ice eh. Ice to Allah zai zo na. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya sa alƙawari. To tunda Allah zai zo, Jibril ce to ni zan tafi, sai ka dawo, sai na dawo na je da kuka yi da shi. Sai ce a Jibrilu ka tsaya man, Allah zai ce haba Jibrilu, Allah zai zo nan zan zauna, so kake inar ka da ni? Ni ban ce zan gan shi ba, kai kace za ka gan shi, tunda kai ne zan ji yadda kuka yi da shi. Jibrilu Isra'ila ya tafiyarsa. Ka san Musa sai ya rinka kai kawo, shi in ya tashi ya saba Allah, kuma annabi ne. Ya zauna ya shiru ina ta kai kawo, ya Allah zai zo, ya zami tun da Jibril ya gudu. To Jibril ya gudu. Kaga ya san kenan ashe ganin da iroƙa da ɗan wani abu akwai. Ana nan ana nan can Musa sai ya ji wani irin sanyi kamar ƙanƙara aka zuba ma a jiki. Ƙur'ani ce falan ma tajalla rabbuhu jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Haka Ƙur'ani ce da mu. Ice da Allah ya zo, falan ma tajalla rabbuhu jabali, da Allah ya tajalli akan dutsen, ya hau dutsen, ja'alahu dakka, sai Allah ya sanya dutsen kamar fulawa, kai fulawa ma ta yi gazar-gazar sai an kuma niƙa ta. Haka dutsen ya bulus dakkan madakukan. Eh, fulawa ma ta yi gazar-gazar, ka san ko aka ce fulawa kuma niƙa ta, ai yaya niƙan yake. Wa kharra Musa, Qur'ani ce Musa ya faɗi sa'iqa. Allah ya ce isu ma ijefar da takalmin, ijefar da rawanin, hula, butar dumin ma ya bal da ita, ya nutse cikin dutsen, gari bulus ya rufe jikin Annabi Musa. Falan ma a faƙa, Ƙur'ani ce da Musa fa ya farka. To ya san ya suma ko bai ga Allah ɗin ba. Izariya ta kan dutsen nan, wannan dutsen garinsa yana riƙe Musa iya nan, ina kamar kwaɓa ƙasa ina ja i sauri isille da kan dutsen. Sai gangara gida. Annabi Haruna yana zaune ƙofar gida, ce Musa ya aka yi? Sai mu haka ba magana ai. Eh, ba magana. Kaga shi roƙa ya ce gani. Dab da zai shiga sai ga Jibrilu, sai ce ah Musa tsaya. Sai Musa ya sha kunu saboda Jibrilu ya gudu ya bashi. Kaga yana gani ya kamata ya tsaya, bai tsaya ba. Sai ce wannan takalminka ne Allah ya ce a biyo ka da shi, wannan rawaninka ne, wannan hularka ce, wannan butar ruwanka ce. Ya ce eh ta ce. Ka gani ne? Ya ce a ba mu gani ba. To sai ka shida ya ce Jibrilu ka bar shi kawai ba komai, ni na ma janye gani kawai, sai faɗa gida.
Amma kaga shi Annabi Muhammadu kuma Musa mai Allah ce masa fakala ana alaika innaka bil wadil muqaddas du'a. Musa kwaɓe takalmanka anan. Ba Qur'ani ne ya gaya mana haka ba? Fakala ana alaika, Allah bai dai zance da Musa da takalma kafarsa ba. Sai ce kwaɓe takalmanka innaka bi wadil muqaddas du'a, kwaɓe takalmanka kana kwari tsarkakakke wanda ni Allah zan ma magana. I kwaɓa takalman i cire, amma shi Annabi Muhammad takalman zai kwaɓe aka ce da kuma ba su a kafarka. To kaga shi wannan ya nemi ga Allah, shi ko manzo Allah ina zaune a gida aka ce ka je inda Allah yana kiranka. Yaya matsayin yake? Kai ne ma kai, shi kuma neman sa akai, kaga da bambanci. To kullun shi yasa ake so bayan Allah su gano kadari irin na Annabi Muhammad, shi daban yake a gun Allah. To a wannan wajen Allah da iso ya nuna annabi kansa sai suka wara ga Allahu ga Annabi Muhammad a fadar Allahu. Allah subhanahu wata'ala sai ce ya Ahmad ka gani? Ice ya Rabbi na ganka a idona, na ganka a goshina, a kuncina, a leɓena, a haɓata, tsakiyar kaina, damana, haguna, bayana, samana, ƙasana, duk jikina ganinka nake ya arhamar rahimina. Shi yasa hadisan nan guda biyu suke gwagwarmaya. An tambayi Aisha, an ce Aisha, Annabi Muhammadu wai ya ga Allah ƙarara da idansa? Ta shiru ta ce to wallahi bai gan shi da ido ba sai da zuciyarsa. Ka ji ruwaya ɗaya kenan. Sai aka samu Abdullahi ɗan Abbas tarjumanul Qur'an. A duk fadar manzon Allah shi fara tafsirin Alqur'ani, Abdullahi ɗan Abbas. Aka samu a jikin Ka'aba ya haka. Aka ce Abdullahi ɗan Abbas kai ne yanzu ka zama dattijo, Annabi ya ɗauke ka ya ɗora ka a gaban doki da bayan jakinsa da gaban taguwarsa. Da Allah kun taɓa magana Annabi ka taɓa ji ya ce ya ga Allah da idansa? Ya ce na'am, wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu bi aini hatta jalasa dabas. Har jazaba ya ta zama saboda ba da amsa. Ya ce wallahi ya gan shi, wallahi ya da idansa wanda yake gani da shi. Ya ga Allah ƙuru-ƙuru a zatin tinkin tsuran Allah ya gan shi. In bar da idan Annabi Muhammadu ba wanda ya taɓa ganin Allah. Manzo Allah da zai sauko ce da al'arshin Allah, al'arshin Allah ya kuke da Allah yake gani? Ta ce ai ban taɓa ganin Allah ba. Ba ta taɓa ganin Allah ba. Kaga dai al'arshin Allah gado ne, yana da ƙafa, yana da baki, yana da kunne, yana da hanci, yana da ido, tasbihi yake yi, yana da jela. Amma bai taɓa ganin Allah ba shi kansa al'arshin. A duk halitta Allah kaf ba ne taɓa ganin Allah, har yanzu a rufe yake. Ko a rufai da suke ganin Allah a ruhi ake ganin sa ba a jismiya jiki ba. Duk wayannan yaran da suke hauka cewa ai haka ce take faruwa. Da jikin suke cewa za su ga Allah, sai yaro ya zama ɗan ƙaramin mahaukaci. To ba ga suna muna kallon su ba, suna tafiya wargaje wargaje haka. Ai abin da yake faruwa kenan. Yanda su malaman shehunan suka faɗa, kamar Abul Abbas Sha'amar Tijjani ibn Muhammad ibn Mukhtar, abin da ya tsaro ya faɗa ba shi ake yi ba. Kayi nan shi yayi nan, za a dace? Kayi masa ƙarya babu kyau. Ka ɗauki littafinsa Jawahirul Ma'ani ka karanta ka san waye shi a Tijjani. Tunda Allah ya mata goma shi, Allah ya baiwa mai girma, girman da yi masa sai mun zo babun Alƙur'ani, babun ilimi kenan. Za ka ji baiwar da Allah ya sha Tijjani. Ga kuma almajirinsa shi Ibrahim Yas. Shi Ibrahim Yas shi ne babban muridin Shehu Tijjani, wanda bai zauna a gaban Shehu Tijjani ba, amma ya ɗauki duk wani aknas, wasu taskokin asirce-asirce na Shehu Tijjani ya duba, ya leƙa, ya hanga, ya ga sirrin tafiyar gaba ɗaya Annabi Muhammadu ne. Sai ya riƙe manzan Allah, ya ɗau tallan ƙaunar Annabi, ya tallata duniya ta karɓa. Shi sa har yau hagu ake da shi Ibrahim. To sai wasu kuma daga ciki suka shiga Tijjaniyar, suka shiga ƙaunar shi Ibrahim ta ƙarya, maƙaryata ne wa'annan yara. Mu muke ƙaunarsu da gaskiya, domin duk in kana ƙaunar mutum kar ka ja a zage shi, kar ka yi masa ƙarya, ka yi masa shari. Shi Ibrahim abin da ya ce in za ka yi tarbiyatul azkar, ku ƙirga akwai fu'adu ɗaya ko akwai lubbu, akwai kalbu, akwai jasadu, akwai ruhu, Akwai nafsu, akwai hiliya. Ka san hiliya? Ita ce kurwa. Ita ce in kai bacci sai ta fita ta je ta yi ma mafarki mai kyau da mara kyau, ko ba mafarki? To ita ce. To Shehu Ibrahim ya ce kowane gu ɗayan nan za a baka tarbiyyar gu, sannan ta ɗauki la ilaha illallah. To baka san komai akan waɗannan dokokin guda bakwai ba, kawai sai a bi yaro mu'awwali a sa shi a ɗaki a ce tafi kai azkaru zaka ga Allah. Ganin Allah wasa ne? Musa ya suma, waye kai? Waye kai? Allah. To zaka iya ganin sa? Annabi Musa ya suma, me zance da Allah? Bare kai da zaka shiga a ce kai huduri. Huduri fa shine ka rinka halarto da Allah zai zo maka. Shi sa wallahi da sun fara yaro kawai sai ya fito ya firgice. Ko kuma shi malamin da zai ma imtihani ima tarbiyya, wai sai ka fito sai ya ɗau carbi ice me wannan? Ka ji wani shashanci. Wai ko ya ce wai wannan waye mece ce, wai ko ni waye, ko kai waye? To waye kai? Kai ne. Eh, Allah wallahi. To kaga anan shi abin da Shehu Ibrahim ya faɗa ya kafa, wallahi an saki kai. To ai shi gausi ne daga kansa, kuma har abada ba za a samu wani malamin da ya riƙe duniya kamar sa ba. Da kansa an rufe, amma wanda suke makarya suna nan jinjin, an musu salbu, an kwaɓe su ma daga cikin.